Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu ba da tutorial ne a game da money management. Wani ne ya yi magana akan a sake ɗan yin bayani sosai a game da money management. So zan yi amfani da Excel sheet in yi bayani ƙara-ƙara yadda za mu fahimci mene ne money management. Assuming ina so in fara trading, kuma na yi deciding cewar zan sa capital, wato jari na kenan, da zan fara trading da shi, let's say $200. Bari in sa alamar dala, $200 shi ne investment money ɗina. So abin da zai zo next shi ne sai in fara tunanin nawa zan iya yin asara, wato sacrifice, wato shi ne stop loss, percentage ɗin stop loss ɗina. Sannan bayan shi kuma zan nema take profit ɗina, wato ribar da nake tsammanin samu a kasuwa. So wa'innan su ne abubuwa ginshiƙai da ya kamata in sani. Sannan numbers of trade da zan dinga yi a kowane lokaci. No, kafin nan akwai abin da ake kira da suna lot size, in san lot size ɗin da zan dinga trading da shi, sannan kuma in san numbers of trade da zan dinga ɗauka a duk rana. Sannan kuma in so samu ne in san kuma abin nan numbers of pips, kamar in ce pips number. So duk wannan yana da kyau tun kafin in fara trading duk in san wa'innan abubuwan. In ba haka ba mutum zai iya shiga matsala a yayin da yake trading. Na farko shi ne idan misali na yadda a kan kowane trading, let's say zan yi losing ɗin 2% na trade ɗina, 2%, sorry, 2% of my trade. Sannan nan kuma let's say is 4%, zan iya cin 4%. A duk yayin da na rasa 2% na account ɗina, idan kuma Allah ya taimake ni na samu, zan iya samun 4%. Ka ga wannan sai mu ce is 2:4 ratio kenan. Sannan lot size ɗin da zan dinga, to gwargwadon wannan kuɗin da muke da shi a account, aƙalla what I would recommend ga wanda zai yi trading, ya trading da 0.01. Wannan shi ne gaskiyan lamari. Kar mutum ya ƙoƙari ya ƙara lot size ɗin ya kai 0.2 ko sama da haka. Aƙalla dai manageably idan mutum ya tafi da 0.01 is enough for him. Sannan numbers of trade, a duk rana kar mutum ya shige kasuwanni biyu ko uku, maximum uku da zai shiga. Sannan numbers of pips, ta ya mutum zai san numbers of pips? Shi ne tunda mutum ya san lot size ɗinsa, to ka ga lot size ɗin duk motsin kasuwa zai ba mu nawa kenan? Zai ba mu 10 cent. To tunda zai ba mu 10 cent, sai mu zo mu ce to equals to wannan adadin kuɗin mu divide by 10 cent, 0.1, shi ne zai ba mu adadin, amma wannan zai zamanto a ya yake da suna numbers ne. Kun gani? Ka ga 2000 pips kenan. So ka ga kafin mutum ya ɓarnatar da 2000 pips, aƙalla ina tsammani ai mutum sai ya yi da gaske 2000 pips. So idan ya tafi da wannan lot size ɗin, amma yana ƙara wannan lot size ɗin zai iya raguwa, wannan ɗin zai iya raguwa. To gwamma ya bar shi a haka. So idan ka bar shi a haka, abin da let's say za mu yi trading ɗin Euro USD ne. To sai ya kasance rana ta farko, let's say day one, ko in ce mun ce kasuwanni uku za mu dinga trading. Wannan should be number. Trade ɗin, numbers of trade ɗin da za mu yi kwana na biyu, no, kwana na ɗaya, duk a ce ga trades ɗin da za mu yi. So na farko, let's say nan wajen za mu saka adadin ribar da za mu samu, Kuma mu sa adadin asarar da za mu iya samu. So assuming nan a ranar farko sai muka yi trading, sai Allah ya bamu sa'a muka ci riba. Let's say 2% times 2, times 4% kenan. So kaga za mu samu $8 kenan a wannan kasuwa. Sai kasuwa ta biyu da muka je, sai muka yi asara times 2%. Ta uku ma muka yi sake yin asara 2%. So kaga a ranar zai kasance me muka yi kenan, me muka samu? Bari muyi summing ɗin sai mu gani. Wannan zai kasance negative ne. So kaga a ranar zai kasance ribar da muka samu zai zamanto this minus, ko in ce plus this, ko tunda dama can yana abun nan ne, yana cikin. To kaga ribar da muka samu, daily profit zai zamanto daily profit. Kaga yau mun samu, mun kwana da break even kenan. So let's say wannan shine day one, day one, one. So a day two kuma fa, bari mu je wannan day three. Yawwa, face value. Na face value, yawwa. Mouse ɗin nawa ne yake ɗan gardama gardama. So wannan shine. Let's say zuwa kwana, let's say mu ƙara kwana 5. So a kwana na biyu sai ya kasance da muka shiga kasuwa, Allah ya bamu sa'a, shi ma mun samu profit 4%. Muka samu again 4%. Sai finally muka yi asarar abun nan 2% a wannan ranar. So kun ga a nan wajen, idan muka zo muka yi summing ɗinsu, idan muka yi summing ɗinsu, ga abin da zai bamu. So a wannan ranar sai ya kasance mun samu asara na kasuwa ɗaya. So idan muka zo za mu yi summing ɗin wa'innan, let's say wannan da wannan. So kun ga mun sha da $12 kenan. So a rana ta uku sai ya kasance mun shiga kasuwa amma mun yi asara, which is 2%. Ɗayar a kasuwan ma muka sake shiga muka yi asarar ta, which is 2%. Muka yi na ukun ma muka yi asara. To completely wannan ya nuna a ranar gaba ɗaya ba mu ci riba ba, asara muka yi.
Wannan ya nuna mana asara muka yi a ranar gaba ɗaya. So a rana ta biyar, a ta huɗu kai, shi ma muka shiga muka yi asara, muka fara da asara times 2%. To amma ragowar ranakun duk muka ci ribar ragowar kasuwannin da muka shiga, which is 4%. Wannan ma muka sake samun sa, which is 4%. So finally, to nan mun kwana da asarar $4, sannan mun ci dala 16. So idan muka zo nan shi ma muka zo, bari mu yi summing ɗinsu mu gani. In sum wannan, wannan ma muka yi summing ɗinsa a nan. So finally dai a ƙarshe sai kasance ranar gaba ɗaya mun ci nasara times 4%. Nan ma muka zo times 4%, ko kuma bari mu bar shi ce mun yi asarar ƙwaya ɗaya, 2%. So nan ma kamar yadda za ku gani, mun samu $16, nan kuma mun yi asarar $4. So idan muka yi summing ɗinsu, sai mu ga a ranar nawa muka samu. Oh my God, this is not what I expected. It's summation. So I think there has to be currency here. So wannan shine activities ɗin da muka yi, let's say, na mako guda. So idan muka zo muka yi summing ɗinsu gaba ɗaya based on wannan capital ɗin da muka sa, sannan ga stop loss percentage ɗinmu, ga take profit ɗinmu, sannan ga wannan. So in muka zo muka yi summing ɗinsu gaba ɗaya, wannan su ne za mu yi summing ɗinsu mu samo weekly profit. So ta yaya za mu samo weekly profit ɗinmu? Sai mu zo nan mu ce summation ɗin waɗannan za mu ɗauka gaba ɗaya. No, I'm sorry. Za mu kama nan, sai mu ja shi a ƙarshe, sai mu enter. So kun ga duk da dai mun yi asara sosai, kun ga a day one mun yi break even, a day two mun sha da dala 12, a day three 12n ta koma, a day four mun sha da dala 12, a day five mun sha da dala sha. So za ku ga cewa rate na asarar ma ya fi yawa, amma dai duk da haka a ƙarshe mun ci saboda muna da good money management. Ko da a ce 50-50% muka yi asara, still dai za mu yi gaining. So wannan shi ne ilimi kamar na money management wanda zai taimaka mana wajen controlling ɗin account ɗinmu. To a yayin da misali a ce na ce zan yi asarar dala 4, kuma ina expecting ɗin in samu ribar dala 8, to a adadin pips nawa kenan za mu iya gani? So ka ga in muna so mu gano shi a pips, tunda mun san cewa a wannan lot size ɗin pips, wannan lot size 0.01 is equivalent to 10 cent. To za mu iya zuwa nan sai mu ce to in a pips ne, bari mu zo mu saka shi kusa kusa da nan. In a pips ne, za mu zo mu ce $4 divide by 0.1, which is 10 cent. So a nan wajen zai kasance a numbers ne ba a currency ba.
To kaga za mu adadin pips 40 kenan in order to make 40, in order to make $4. Dole sai mun, in order to lose $4, dole sai mun kasuwa ta motsa kamar sau 40. So idan kuma ribar ce kuma fa, za mu zo mu ce adadin abin da muka samu divide by 0.1, which is 10 cent. Shi kuma shi ma zai bamu, bari in ɗauki wannan format ɗin. Shi ma zai bamu adadin pips 80. So wannan shi ne. To idan muka zo kasuwa za mu shigar da wannan abun. Yayin da za mu shiga kasuwa, let's say muna cikin wannan kasuwa, za mu shiga wata kasuwa a nan. Ina son in yi applying ɗin abin da za mu yi a nan. So assuming kai wannan ta Aussie duk sun rikice. Yau kamar wannan da muka shiga kasuwar, da wane lot size muka shiga? Ok, shi da 0.1 ne muna set ne. So kamar yanzu a nan muna so mu shiga kasuwa, bari in samu dai wacce dai is free. So kamar wannan muna son, let's say, bari mu yi placing ɗin buy, assuming. So da muka yi placing ɗin buy, amma 0.1 za mu saka, sai mu zo mu ce buy. To da muka yi buy, kaga nan me aka ce da mu? 80 pips. To sai mu nemi 80 pips above. 80 pips. Za mu zo mu ce, oh my God. Muka kama nan, sai mu ja shi 80 pips. Kaga tafiya ce fa sosai. Bari mu gani, sai mun mai da shi daidai ma. 80 pips. 80, 80 pips. Yawwa. To kaga sai mun kai shi 80 pips. To sai wannan nan kuma zai zamanto, da wane lot size na shiga ne? I'm sorry. Ina ganin lissafin namu bai yi daidai ba. $8, bari mu gani. $8. $8 nake hari, ina zuwa. Lissafin namu bai yi daidai ba. Yawwa, a nan wuraren ne. Ina ganin pips value ɗin ya bambanta, shi sa. Yawwa, to a nan za mu bar shi. Nan shi ne muke hari. So idan kuma aka samu mun ce za mu yi asaran $4, sai mu yo ƙasa. $4. Yawwa, $4. Yawwa, to in ka ɗan ƙara za ka gani. Kun gani, 4.10 cent dollar. So aƙalla kasuwar za ta motsa 54 kafin mu yi asaran wannan. To wannan shi ne. To kaga in ka saita haka shi kenan, ba ruwanka. Ka tafiyarka, sai yamma ma za ka zo ka waiwayi account ɗin ka gani shin an ci riba ko ba a ci riba ba. We don't need to stress ourselves in order to trade forex market. Let's say money management. Yardstick. Ni dai I recommend this. In dai za ka tafi da ko dala 1,000 mutum zai tafi da shi, ni a shawarce in za ka tafi da dala 1,000, ka tafi da 0.0202. Maximum ka yi shi ne ka tafi da, let's say, three. Ka bar shi a haka, ba dole ba ne, a hankali za a samu, za a samu, ba sai an yi gaggawa ba. Yawwa, to shi ne ni a nawa wannan a shawarce mutum yana da kyau a dinga la'akari da wannan. So a sati idan ka samu dala 24, ai is a great achievement. Yanzu misali in a wata ne, let's say monthly, in abun ya tafi a haka, A haka monthly profit. So a wata kaga za mu ce a wannan adadin times four, times four, times four. To ka gani, aƙalla kana da kusan 40,000 da wani abu. To ba abin da ka yi, kawai ka sassaita ka tafi. In ka samu 40,000, ai kaga is a great achievement. Eh, it's a great achievement. Wannan kuma wani lokacin ma akwai yiwuwar duk ka cicci riba sosai a kasuwan nan. Wanda a banzace dai in dai za ka tafi da wannan kuɗin, akwai yiwuwar a iya ɗan samun nan ko ma kusan 100%, which is 50% of your investment. So a shawarce dai yana da kyau mu tsaya mu duba abubuwa da ya kamata. Kar mu je mu dinga gambling. Me gambling? Abin da ba zai yiwu ba mu ce zai yiwu. To da fatan dai insha Allahu ‘yan uwa an fahimci wannan analysis ɗin da sauransu, kuma yana da kyau mu dinga aiwatar da shi. Masha Allah, sai wani jikon kuma.